نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ana godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara ɗin a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ya kira da Masjidul Khairat da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin garin Kano. Mun haɗa wannan yammaci na 17 ga watan Al-Muharram, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1448, haka ne ko? Wanda ya daidai da 2 ga watan 7 shekara ta 2026 miladiya. Mun haɗa wannan yammaci na ranar Alhamis bayan dogon hutu da muka yi tun daga azumi, wanda wannan shine karatunmu na 60 a cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam min kalami Khairil Anam alaihi salatu wassalam. Kamar yadda ya nuna shi ne za mu tashi farkon babu ma ya juzu qatlu, babin abin da ya halatta a kashe shi, ya halatta a kashe su, a kashe su. Wannan babi yana bayani ne akan abin da ya halatta a kashe su ko da a haramin Makka ne na daga dabbobi. Bayan an ambaci haramcin kisan, to kuma sai aka ba da wuraren da ya halatta a kashe kamar istisna'i ne na abin da ya gabata, ko kuma a tunkuɗe ma abin da zai iya zuwa ƙwaƙwalwarka na cewa kar wani ya kashe su a daidai a cikin harami, ka ɗauka cewa wai ko ya abin da ba daidai ba. Wannan ya kawo mu gabar da za mu tashi farkon hadisi na يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: الحديث الثاني والعشرون بعد المئتين، حديثنا 222. عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: خمس من الدواب كلهن فاسق يقتلن في الحرم: الغراب والهدأة والأقرب والفأرة والكلب الأقور. A riwayar Muslim, wa limuslimin yuqtalu khamsu fawasikin fi al-hill wal haram. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya fitar da shi a cikin sayyid littafin sa a Kitabu Jaza'i Sayyid, babu ma yaqtulu al-muhrimu min ad-dawab. Ya fitar da shi a Kitabu Bada'il Khalqi, babu idza waqa'a adh-dhubabu fi sharabi ahadikum falyaghmisu fa inna fi ahadi janahihi da'un wa fil akhir shifa. Sannan Muslim ya ƙara fitar da shi a Kitabul Hajji, riwaya ta biyu da aka ce wali Muslimin, to wannan kuma Muslim ya fitar da ita a Kitabul Hajji. To idan mun kalli wannan hadisin da aka rawaito daga Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ummul mu'minin, take cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzo Allah sallama ya ce, khamsun min ad-dawab, biyar daga cikin dabbobi, kulluhunna fasik, dukkan su fasikai ne, yuqtalna fil harami, ana kashe su hatta a cikin harami. Al-ghurabu shine hankaka, wal hidatu da angulu, wal aqrabu da wato kunama, wal fa'aratu da kuma bera, wal kalbul aqur da kuma kare wanda yake mai cizo. Wannan ko an gansu a cikin haram za a kashe su. Muna gane wannan za a kashe su. A riwayar Muslim ya ce ana kashe su fil hilli wal haram, ma'ana a harami ne ko wajen harami, a lokacin da kai harama da aikin hajji ne ko ba lokacin da kai harama da aikin hajji ba, to duk wannan ana kashe su. Saboda me? Saboda ana so annama fasikancin su da kuma fitar su daga da'ar Allah. Mun kalli lafazin addawabu, jam'i ne na dabba.
Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Mana ana kiran dabba shine duk abin da ke taka a bayan ƙasa. To da aka kira su da fasik, wata riwayar kuma aka ce fawasik. Duk mutumin da ya fita daga da'ar Allah, to za a iya cewa zama fasiki. Shi sa fasikanci kala biyu ne. Akwai fasikanci wanda kafirci ake nufi. Da Allah ya ce wa kunna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi, ay fa kafara an amri rabbi. Dan wani ya ci gurin ya ce wa qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Muna gane ha? An kira wannan dabbobi da fasikai saboda cutar da al'umma da suke. Sannan kuma wato dabbobi ne da suke ɗan adam yana cutuwa da shi. Misali, in ka ɗauko hankaka, yana ɓata amfanin gona da sauran abubuwa. Angulu za ganta tana ƙwace tufafi da kayan ado da sauran abubuwa. Kunama tana cizo mutum ya ji zafi. Ɓera kuma zai ma rami a cikin gida, komai na iya shigowa. Shi kuma alkalbul akur ana nufin duk karen da zai iya tashi ya cutar da mutane ta hanyar cizo da sauransu, shine alkalbul akur, kare mai cizo. To waɗannan saboda cutarwar da suke yi, shine Allah Tabaraka wa ta'ala ta harshen manzon sallallahu alaihi wasallama ya halatta za a iya kashe su. Wannan kana cikin harami ne ko kana wajen harami, ka yi harama da aikin hajji ne ko baka yi harama da, za ka iya kashe su. Dala muna gane? Za ka iya kashe su saboda dabbobi ne masu cutarwa. Da haka ana kashe su fil hilli wal haram, a cikin harami da wajensa duk ana kashe su. To wannan hadisin za mu koyi abubuwa da yawa a cikinsa. Na farko dai, mashru'iyyatu qatl hadhihi al-mazkurat fil hill wal haram. Shari'a ta nuna kashe waɗannan abubuwa wato a cikin harami ko a wajen harami. Abu na biyu, jawazu qatl kulli mu'dhin fil hill wal haram. Dukkan wata dabba da ke cutarwa ya halatta, kana cin harami ne ko kana wajen harami, ka yi harama ko baka harama, ya halatta a kashe su. Domin illar shine a kashe dukkan wata dabba mai cutarwa, domin dukkan waɗannan guda biyar ɗin an ce a kashe su ne saboda me? Saboda suna cutarwa. Haka an samu wata daga cikin su, yasa suka ce ai shi wannan mafhumul adadi ne, adadi ne da aka ambata amma ba iyakarsa kenan ba. An ambaci wannan adadin ne amma ba iyakarsa kenan ba. Shi yasa zaga a wata riwaya ta Aisha ta ce arba'un a maimakon khamsun, a wata riwayar kuma ta ce sittun, kamar yadda Abu Awana a cikin Al-Mustakhraj ya fitar ta hanyar Al-Muharibi daga Hisham, daga Aisha, daga Hisham, daga kuma Aisha radiyallahu anha. Muna gane ha? Da haka sai suke sa alhayya, maciji, kaga ya zama na shida kenan. Waɗansu ma sukan sa da al'af'a, shi kuma al'af'a shi ma nau'i ne daga cikin nau'ikan macizai. Yasa su malamai suka ce wannan ba zai shiga ciki ba saboda nau'i ne daga cikin nau'in macizai, shi wannan al'af'a din. Abu na uku, al'ada. Abinda ake kula shine cutuwar. Kullu ma fihi madarra ala an-nafsi aw al-mali aw ghairi. Duk abin da ya zama zai cutar da ɗan adam, zai cutar da dukiya, zai cutar da waninsa. Sannan wannan abu na huɗu ya nuna mana muharabatul Islami lil adha wal udwana hatta fil baha'im. Shari'ar musulunci tana yaƙar cutarwa da zalunci hatta a cikin akan dabbobi. Dabbobi ma ba a yadda su zalunce ka balle ɗan adam. Ita shari'ar musulunci kullum faɗa take da zalunci, ta hana zalunci. Muna gane ha? Shari'ar musulunci faɗa take da zalunci. Saboda mai fahuwa dinul amni wal amani wal iman, addini ne na aminci da zaman lafiya da kuma imani. Da haka addinin musulunci yana yaƙar zalunci duk inda yake. Shi sa Allah baya son azzalimai, Allah baya son zalunci.
Inni haramtu adh-dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Ni na haramta kai na zalunci, kuma na sanya zalunci ya tsima a tsakaninku haramun, to kada ku yi zalunci. Muna gane ha? Shi yasa ya ce fa intahu fala udwana illa ala adh-dhalimin. In sun daina, shikenan a ƙyale su. Ba wanda za a yi wa takakkiya sai wanda ya zama azzalimi ne shi. Ba a ƙyale azzalimi. Shi sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluma. Ka taimaki dan uwanka, shi yayi zalunci ko shi aka zalunta. Wanda ya zalunci ka hana shi zalunci, wanda aka zalunta ka masa haƙƙinsa. Addinin musulunci bai da zalunci ba, bai da ta'addanci ba. Muna gane ha? Da haka duk wanda ya ga da sunan musulunci kuma yana zalunci, to musulunci yake yi. Kaga gwamna azzalimi, shugaban ƙasa azzalimi, dan majalisa azzalimi, waye azzalimi, waɗannan ba sa aiki da addini ne. Kuma da hanyar da za a ba kwato wa talaka haƙƙinsu ya kamata ne. Da Allah muna gane ha? Abu na biyar, kamalu tashri'il Islami haythu talaba al-qada'a ala dhawi al-fasad. Wato cikar shari'ar musulunci ta yadda hatta duk wato take neman ai hukunci akan waɗanda suke barna a bayan ƙasa. Hafiz Ibn Hajar ya yi magana akan wannan adadi. Ya ce mafhumu adadin baya zama hujja a gurin mafiya daga cikin malamai. Shi sa zaga a riwayar Aisha wani ta ce arba'un, wani sittun. Allah shida da mu. To da haka wannan in an gansu za a kashe su. Za a kashe su. Shi za ga waɗansu hadisan sun ce sun sa da addibu wan namir, ma'ana da kura da damusa, saboda cutar da mutane suke. Muna gane ha? Wata riwayar ma sun ce guda bakwai, wata riwayar kuma ta nuna tara. A zaga mun kalli hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad da ya zo ta hanyar Hajjaj ibn Arta an Wabra an Ibn Umar, yake cewa amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi qatl adh-dhi'b lil muhrimi. Zala ya umarni wanda ya harama da aikin hajji ya kashe kura. Sai dai shi Hajjaju da'if ne, da'if ne. Wannan dai guda biyar din ya halatta a kashe su fil hilli wal haram, kamar yadda riwayar Muslim ta ce, ina ba ta mun gane. Fil hilli wal haram. Babu dukuli Makkata wa ghairi, babun shiga Makka, hukuncin shiga Makka da kuma waninsa. Malam ya kulla wannan babin ne saboda ya ambata mana hadisan da suke nuna yadda ake shiga garin Makka. Allah ya ƙara maka kariya. Zai bayani akan shiga Makka da sallah a shiga Ka'aba da sallah a cikin Ka'aba da kuma tawafi da sifar tawafi. الحديث الثالث والعشرون بعد المئة أن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل مكة عام الفتح وعلى رأسه مغفر، فلما نزعه جاءه رجل فقال: ابن خطل متعلق بأستار الكعبة، فقال: اقتلوه. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar da shi a Kitabu Jaza'is Sayd da Kitabul Jihad was Sayr, sannan da Kitabul Magadi da Kitabul Libas, kamar yadda Muslim ya fitar da shi a Kitabul Hajj. To idan mun kalli wannan hadisin, kamar yadda muka sani, tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da mutanen Makka akwai yaƙi. Amma daga baya ranar Hudaybiya aka ɗan yi sulhu. Aka rubuta sulhu. Amma daga baya sai Qurayshawa suka warware wannan sulhun da ke tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya sa manzon Allah sallama a shekara ta 8 bayan hijira ya zo ya yaƙe su. Kuma Allah madaukin sarki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama buɗi a daidai wannan lokacin, ma'ana yayi nasara, shine Fathu Makka. To a wannan ne Anas dan Malik yake bayar da labarin cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka, a kansa akwai kwalkwali ko wanda ake rufe kai kamar hular kwano, saboda ko an yi harbi ko an yi sara ba zai taba kai ba. To akwai wannan akan manzon Allah sallallahu alaihi. Lokacin da aka gama wannan yaki, manzon Allah sai ya cire. Kuma bayan manzon Allah sallallahu alaihi ya cire, shine Anas ke ba mu labari. Manzon Allah ya shiga garin Makka a ranar Fatih, a kansa akwai abin da kira al-mikfar. Shine wato makari da ake sawa na kai ta yadda zai kare ka daga takobi da sukan kibiya. Muna gane ha? Ya sunan shi da Hausa? Kamar hular kwano yake. Bai da suna da Hausa? Kwalkwali ko? To manzo Allah sai salama sai ya sa shi a kansa. Falamma naza'ahu ja'ahu rajulun faqal. Muhammad Allah an gama ya zo ya zauna ya cire wannan kwalkwalin, sai wani mutum ya zo ya ce masa Ibnu Khatal muta'alliqun bi astaril Ka'aba. Akwai Ibnu Khatal ya je ya buya ya ratayu da tufafin jikin Ka'aba. Muna gane ha? To a daidai wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi dama ya faɗa. Ya ce duk wanda ya shiga masallaci ko ya shiga gidansa ko ya daina yaƙar mu, to nan an amince masa. Muna gane ha? To duk sauran mutane sai suka yi, wasu suka shiga gidan annabi, wasu suka shiga masallaci, wasu suka yi kaza. Sai ɗan kaɗan mutanen da manzala bai ba aminci ba saboda tsananin girman kansu. To a cikin su akwai Abdul Uzza ibn Khatal. Shi wannan da ya musulunta ma sai ya yi ridda. Har ma ya samu waɗansu mata mawaƙa suke waƙa, yake sa suna waƙa suna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zambo. Amma da aka zo aka fi ƙarfin su ranar Fathu Makka kuma sai je ɓuya a bayan Ka'aba. Amma nan bai amfanar da shi ba saboda manzo Allah sallallahu alaihi bai amintar da shi, bai masa afuwa ba. To shine ana zai ba mu labarin yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya shiga garin. Da haka akan wannan Abdul Uzza ibn Khatal, manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce uktuluhu, kashe shi. To me za mu fa'idanta daga wannan hadisi? Na ɗaya, jawazu lubsul mikfar wa nahwi min silahi al-harb hina qital al-adu aw al-khawf min. Sa irin wannan kwalkwali aka wato a lokacin yaƙi ko kuma lokacin tsoron za a iya kawo hari. Abu na biyu, jawazu raf'i akhbar al-murtaddin wal munafiqin ila wali al-amri wa laysa hada min al-ghiba. Idan aka samu waɗansu mutane sun yi ridda ko waɗansu munafikai suna cutar da musulunci, babu laifi ka je ka gaya shugaba ko ba sa nan, wannan ba giba ba ne. Wannan ba giba ba ne. Ka san an hana, Allah ya ce wala yaktab ba'dukum ba'da ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu wattaqullah inna Allaha tawwabur rahim. Allah ya hana ku gibar mutum. Giba shine ka faɗa wani abu da ke tare da mutum wanda in ya ji ba zai daɗi ba, ko a halittarsa ko a halayensa. Amma akwai wani guri da aka bayar da exception, wani istisna'i, cewa banda guri kaza, banda guri kaza, banda guri kaza. Misali, kaga wani mutum ya taso daga unguwa, wata unguwa ya dawo, amma yana lalata da yara maza ko yara mata, kuma ya fara mu'amala da yara, sai ka sanar da iyayensu, wannan ba giba ba ne. A wani dan ta'adda ne ya zo ya zauna yana neman ya samu sirri, ya ba da information, a zo a dinga kama mutanen unguwa ɗaɗɗai ɗaɗɗai, kuma kai ka sani, wannan babu laifi ka tona masa asiri a gurin hukuma. Ko wani mutum da yake cutar da addini ko ya rida a ɓoye, wannan za a sanar da hukuma, wannan ba yi da mutum ba ne. Sannan wannan hadisin yana mana mashru'iyyatul akhdh bil asbab, wato shari'a ta shar'anta riko da sababi. Ma'ana sababi shine dalilin da zai sa ka samu abu. Misali, sababin samun kuɗi, ko dai kai aiki, ko kai kwadago, ko kai kasuwanci, ko kai kaza na hanyoyin da ake bi, to sai ka nemi arziki a gurin Allah kuma ka je kai riko da wannan sababin. Yanzu kana so ka samu digiri, kaga dole ne kai ka rubuta jaraba secondary school, kila za ka yi post UME, kila za ka yi JAMB, sannan kuma ka je ka nemi admission, sannan kuma ka yi shekara 4 ko 5 ko 6 kana karatu, daga nan sai ka obtain degree. A ba ka zo gida kawai ka zauna ka ce kawai digiri za ka yi. Muna gane ha? Ma'ana riko da sababin da ake bi a samu abu. Malam ya ce wa hada hadiyu Hadiyur rasul sallallahu alaihi wasallam wa huwa la yunafi kamal al-tawakkul ala Allah. Riko da sababi ba nuna cewa baka dogara ga Allah ba, shine ma dogaro ga Allah. Da zanto an yi riko da sababi. Abu na huɗu, jawazu dukhuli Makkah bi ghairi ihramin liman lam yara al-hajj aw al-umra. Ya halatta mutum ya shiga garin Makka ba tare da harami a jikinsa ba, matuƙar ba aikin hajji ya je ba, matuƙar ba umara zai ba. Amma in zaka yi umara da harami zaka shiga. Muna gane ha? Da haramin ka zaka shiga, zaka je kila daga Madina ka to ka je Zulhulaifa, daga nan zaka ɗauki miƙatinka, kai wanka, ka sa kayanka. Muna gane ha? In ka zo garin ma kai umararka, ka gama, kai tsafi, kai sa'ayi, kai waye da sauransu, ka je kai askin ka, sai ka koma ɗaki. Ko wanda zai aikin haji, amma wanda ya je dan business ba, ko wanda ya je karatu ya je, ba umara ya je ko aikin haji ba, daga nan jami'a zai wuce. Kaga wannan zai shiga da normal kayansa ne shi wuce zuwa ga inda zai ci. Wannan sifa ce ta shiga garin Makka. Abu na huɗu, taqdimul jihadi ala nuski, li'anna masalih al jihadi wa manafi'a a'am wa anfa lil bilad wal ibad. Ana gabatar da jihadi akan aikin hajji. Saboda me? Saboda maslahohin bayi, maslahar jihadi da amfaninsa ta fi game gari da mutane. In ka je kai aikin hajji yanzu kanka kaiwa, amma aka yi jihadi al'umma ta samu sauƙi a cikin rayuwa. Abu na shida, mashru'iyatu sitril ka'bati bithiyabi. Shari'a ta nuna ana sanya wato Ka'aba riga. A zaka san wata rana can an canja rigar Ka'aba. Eh. Mutum abu na bakwai, man jaza qatluhu fil haram lam yamna'ahu minhu ta'alluquhu bil Ka'aba. Duk wanda ya halatta a kashe shi a cikin harami dan ya je ya ta'allaka, yayi riko da rigar Ka'aba, wannan ba zai hada a kashe shi ba, tunda dama ya halatta a kashe shi a cikin harami. To wannan hadisi da shi waɗansu malamai suka ce ya halatta a tsayar da haddi a cikin harami saboda an kashe Ibn al-Khatal a daidai wannan gurin, Ibn al-Khatal a wannan gurin. Sai malamai suka ce ba yin haddi a cikin harami. Suka ce lokacin da aka kashe wannan shi Ibn Khatal din iya daga cikin lokacin da aka halatta wa annabi ya yaƙi a lokacin. Da haka sai wani ya amfani da wannan halaccin sai ya zo. Mun karanta hadisin a baya. Muna gane ha? Malamai suka ce ga wata fa'ida ta ilimi. Ahmad Shakir yana cewa a taliqin da yawa Ihkamul Ahkam, ya ce hadal hadithu udda min afrad Malik. Wannan hadisin yana daga cikin abin da ake kirgawa daga cikin hadisan da Maliku ya keɓanta da su. Ya keɓanta da wa ala ra'sihi mikfar, ya keɓanta da, kaga yana cikin wannan hadisi. To ya keɓanta da arrakibu shaitan, hadisin arrakibu shaitan. Sannan ya keɓanta da magana as-safar qit'atun min al-adha. Muna gane ha? To wannan ina na mana yadda ake shiga shi garin Makka. To kuma za ga mana ta wace ƙofa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga. Shine al-hadith ar-rabi wal 20 ba'da al-200. An Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama dakala Makkah min Kada min thaniyati al-ulya allati bil Batha wa kharaja min ath-thaniyati as-sufla. Wannan hadisin abin da yake so yana mana hadisin Bukhari ne da ya fitar a Kitabul Hajj, Muslim ya fitar da shi a Kitabul Hajj. Sai dai a ruwayar Muslim ba kuma magana Kada, kawai ya shiga Maka, dakala Makkata min saniyatil ulya allati bil Batha. Wannan ce ruwayar Muslim. Amma riwayar Bukhari, dakala Makkata min Kada min ath-thaniyati al-ulya allati bil Batha. To wannan ath-thaniyatu al-ulya da ath-thaniyatu sufla hanyoyi ne. Ita wannan hanya ce da take a saman waɗansu duwatsu guda biyu.
Lala muna gane ha? Ita kuma wannan hanya ce as-sufla din da take tsakiyar duwatsun a ƙasa, a tsakiyar duwatsun guda biyu. To manzo Allah sallallahu da zai shiga sai ya shiga ta sama. Shine as-saniyatul ulya. Lala mun gane? Sannan sai ya fito kuma me ta as-saniyatu as-sufla. Ita wannan hanya tana biyawa ta kusa da makabartar garin Makka. Ana makirin gurin yanzu Kudai. Masfala Kudai. Mana ya shiga ta sama ya taho ta ƙasa. Da za ga waɗansu hanyoyinsa akan dutse suke. Waɗansu kuma a ƙasan dutse ma suke. Saboda duk da yanayi yake su sukan iya sarrafa guri. Na yi umara a shekarar 2023. Da na koma 2025, sai gidan da na zauna a 2023, titi ya biyo ta gurin, an rushe shi kawai, an yi wani titi, an yi gine-gine masu kyau a gurin. Saboda su kullum a cikin gyara garin suke. Bayan na je 2025, a wannan 2026 din akwai guraren da na gani a harami ana gina su ne, an sa rodi, ana zubi, amma yanzu an gama su komai da komai kafin na je. Wani gurin ma an canja shi ya zama wani structure daban, an ƙawata shi ya yi kyau daban. Amma mu garinmu ne kullum muna yawa a waje ɗaya, sai cin bashi, dala da kaza, dala biliyan kaza, dala biliyan kaza, rasa ina kuɗin suke tafiya. Ni ban taɓa ganin ƙasa irin Najeriya ba, kullum ana cin bashi, kullum ɗan ƙasa yana shan wahala. Ina kuɗin suke zuwa? Kuma illar da take ban mamaki shine, wato fitan mu daga cikin wannan yanayin sai dai Allah, sai dai Allah, saboda kowa ya ƙi yadda yayi abin da ya kamata. Da haka ‘yan arewa abin da suka iya shine zargi, amma ba mu iya aiki ba, sai dai mu zargi, sai dai mu zargi. Wanda kuma matsalar da muke ciki a arewa, muna daga cikin matsalar, akwai matsalar rashin tsaro, matsalar rashin aiki da sana'a, matsalar yunwa, matsalar cututtuka, duka muna da su. Amma me yasa har yanzu ko guda ɗaya ba a warware ba? Saboda manyan mu ba da gaske suke ba. Kullun zargin mu muna dora shi ne akan wa? Shugaban ƙasa. Ba kuma na ce wai shugaban ƙasa bai yi laifi ba, amma shi kaɗai ne yake da laifi? Muƙaddara ma yana da laifi, komai nasa laifi ne. To amma ina 'yan majalisun mu suke? Wane tirjiya suka yi don su nuna cewa al'ummarsu ana kai ta ƙasa? Wani tirjiya suka yi 'yan majalisar reps da kuma da senate? Na suke, me suka yi? Shin ba su da dama constitutionally? Idan ma shugaban ƙasan yayi yayi sun yi da shi yaƙi, in abin ya kai su impeachment sa, ba su da wannan dama? Suna da wannan damar. Ko mai damar su, za su yi doka, za su duba budget, za su yi check and balance, kai har impeachment suna dama su. Amma duk abin da aka kawo musu, ko zai cutar da talakawa, approved. Kawai mun yarda. Duk abin da ya zo ko da zai cutar da mutanensu, za su ba da, za su yadda kawai. Kawai za su yadda. Babu da wakilai. Sannan gwamnoninmu yanzu, na sha faɗa, gwamnoninmu za a zo a ce musu a grant ɗinsu da ake ba su wata-wata an cire biliyan 5, haɗuwa za su yi gaba ɗaya su je gurin shugaban ƙasa su ce ba su yadda ba, kuma sai an dawo musu da shi. Me yasa akan ana kashe talakawa, ana jefa talakawa a cikin bala'i, talakawa sun shiga tashin hankali, arewa tana lalacewa, me yasa ba su haɗu ba su iya na arewa sun je sun samu shugaban ƙasa? Su wannan ba laifi ba ne? Wanda ma suka fi su ƙoƙari a ciki su ne sarakuna. Sarakuna sukan iya tara manya don a yi maganin abin da za a, amma gwamnoni ba sa ba da haɗin kai da yawansu. ‘Yan majalisa ba za su ba da haɗin kai ba. Kowa abin da yake duba shine abin da zai samu. Kuma tunanin da suka kasa yi, yanzu a cikinmu nan gaba ɗaya, zai wahala ka samu mutumin da yake da cash na miliyan 100. Amma ga mu nan muna rayuwa, ni balle ma ni na je kwanciya minti 1 ishe nake yin bacci. Dan ban da wani case. Minti 1, 2 na yi bacci. Amma su sun tara kuɗaɗe da yawa amma ba su da kwanciyar hankali. Saboda mai kuɗin na haram ne da yawansu. 60 to 70 to 80% ɗinsu su sun tabbatar dukiyarsu ta haramun ce.
Shi sa ba sa wakiltar yankinsu, ba sa wakiltar al'ummarsu, shi sa a can ɗin ma ba su da kima. Kawai shugabannin arewa abin da suka iya shine da tsohon gwamna da gwamnan tsakiya da sabon gwamna a rigima. Haka suke yi. Duk state ɗin arewa idan ka je, sai ka samu tsohon gwamna da sabon gwamna suna rigima. Ba za su iya haɗuwa su samarwa da mutanensu ci gaba ba. Yanzu nake samun wani labari, wani gari ne ko Bagage, yana da mutane kamar 15,000 ko 10,000. Bandit sun je sun kewaye garin, ina jin a Zamfara yake, kamar yadda gani a labarai. Sun kewaye garin, sun sa ababen tashi. In kun taho za ku riskin su, zai tashi da ku. In sun fito za su gudu, zai tashi da su. Da yawansu suna nan suna mutuwa saboda yunwa. Shugaban ƙasa yana nan bai yi tafiya ba, mataimakinsa bai yi tafiya ba, shugaban wannan representative iya nan da shi da 'yan representative ɗin duka suna nan, ba wanda ya tafiya. Senate president da 'yan jama'arsa duka suna nan, ba wanda ya tafiya. Gwamnan garin na nan, kwamishinonin suna nan, ba wanda ya tafiya, kuma haka ake tafiya. Muna da ministan tsaro babba, muna da ministan tsaro ƙarami, amma duka suna nan ba su yi tafiya ba. Iya abin da za mu iya fahimta shine su danginsu da 'ya'yansu da 'yan uwansu ba sa cikin bala'in, talakawa ne suke ciki, da haka ba abin da za a iya yi. Kuma ni abin da ke bani mamaki, wani kai magana sai su ce adawa. Adawa me? Ni ba shugaban ƙasa nake nema ba, ni ba gwamna nake nema ba. Abin da muke cewa shine mu shugaban ƙasan yanzu ya shekara 100 yana mulki, amma a gyara mana matsalolinmu. Ba wai so muke mu ce mun canja wane da wane ba. To in mun canja wane ya zo ya bala'in da ya fi na baya ba. Haka muka zo muna kuka da Baba Buhari, muna kuka da Baba Buhari, ashe zamanin Baba Buhari aljanna muke. To da haka mu ba mutum da mutum muke so mu canja ba, a'a, mu abin da muke so shine a samar da tsari da shugabanci da bin doka wanda zai samarwa da 'yan ƙasa sauƙin rayuwa. Ai bai kamata a ce ƙasa irin su Ghana, irin su Niger, irin su Cotonou, irin waɗannan ƙasashen a ce suna more abubuwan da ba ma morewa. Duk talaucin ɗan Nijar in ka je zai kama abinci sai ya kama da nama. Yanzu kuma sai ka samu gida mai sola kaga an kama abinci ba nama. Ka san dole gani da sola yana da kuɗi, amma zai kama ba nama, saboda yana tunanin in ya sa nama da me zai ce fa nan gobe. Ka kalli wannan wuta, wuta da kake gani tana da amfani da yawa akan kamfanoni da sauransu, da kuma individuals za su yi sana'unsu. Amma ina wuta take a Najeriya? In kaga an kawo wuta, to sauran kwana 3 su zo karɓar kuɗi. Za a ba ku ta awa 5 yau, gobe ta awa 3, jibi ta awa 2, kaga awa 10, sai a zo a karɓi kuɗin wata ɗaya a wajen ku. Amma na je Ghana na yi kwana 4 ko 5, ko so ɗaya ba a ɗauke wuta a Ghana ba. Na je Nijar zuwa na ƙarshe kwana na 3, ko so ɗaya ba a ɗauke wuta ba. Sai katin gidan da nake ne ya ƙare, aka je aka so shi ne, a nan ne na rasa wuta. Amma Najeriya, wato ita Najeriya in ga wuta shine abin mamaki, amma rashin wuta ba matsala ba ne. To mu abin da muke cewa a gyara, ba daidai ba ne a ce an bari ana genocide, ana kisan ƙare dangi a arewa. Ba daidai ba ne. Yau a kashe 30, gobe 50, jibi akwai wasu dattijai ba da suka tafi su 50 don su tattaunawa da bandit a samu sauƙi, kawai bandit suka riƙe su. Su 50 sun riƙe su. Kuma don Allah, in ba don shugabanninmu ba su da tausayi ba, ka gama ce ana zina da ita tsirara, ana rafinta, kuma ana mata bidiyo. Dan Allah, in ka ce ya zaka ji? In yaya ka ce ya zaka ji? In kanwa ka ce ya zaka ji? In mahaifiyar ka ce ya zaka ji? Wannan din mahaifiyar wani ce, kanwa wani ne, yaya wani ne. Amma ji abin da ke faruwa, ko ba wanda yake magana? Da haka mu abin da muke cewa ba wai muna so a canja shugaban kasa ba, a'a, abin da muke nufi a gyara. A gyara, a yi daidai kawai shi muke so. In ya so ya ta mulki daga nan har ranar tashi alkiyama, in dai an gyara ana tafiya al'amura akan daidai, ko ba haka ba? Ba wani gaba ba ne ko ni kiyayya, Allah ta'ala ya tsare. الحديث 25 بعد المئتين عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم البيت وأسامة بن زيد وبلال وعثمان بن طلحة، فأغلقوا عليهم الباب، فلما فتحوا كنت أول من ولج، فلقيت بلالا فسألته: هل صلى فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال: نعم، بين العمودين اليمانيين. Idan mun kalli wannan hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, hadisi ne da Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabus Salah da Kitabut Tahajjud da Kitabul Hajj da Kitabul Jihadi da kuma Kitabul Magazi, wannan Muslim ya fitar da shi a Kitabu Al-Hajj. Abdullahi dan Umar yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi ya shiga ɗakin Ka'aba tare da Usamatu dan Zaid da Bilal da Uthman ibn Talha. Da aka sai suka rufe ƙofa. Malamai suka ce wanda ya rufe wannan ƙofa shine Uthman ibn Talha. Bayan an jimawa sai suka buɗe wannan ƙofa. To da suka buɗe, Abdullahi dan Umar ya ce kuntu awwala man walaj, ni ne farkon wanda na shiga. Falaqitu Bilalan, sai na gamu da Bilal, fasa'altu, sai na tambaye shi, hal salla fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah a cikin Ka'aban nan da ya shiga? Bilal ya ce na'am, yayi. Sai yana mai waɗansu ginshiƙai guda biyu, ya ce to a tsakaninsu wannan can ginshiƙen yamani yayi, to a cikinsu yayi. Muna gane? Ya ce to a cikin wannan ginshiƙen a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakaninsu ya je wannan sallah. To game da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko da ke bari mu karanta abin da ke cikin fiqhin hadisi. Na farko, jawazu dukhulil ka'aba was sala fiha, was salati fiha, halaccin shiga Ka'aba kuma kai sallah a cikin Ka'abar, ba haramun ba, cikin Ka'abar ya halatta ka shiga kuma ka shiga kai raka'a biyu. Na biyu, hirsu Ibn Umar ala tatabbi ahwali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi hayatihi wa ba'da mamati. Kwaɗayin Abdullahi dan Umar wajen bibiyar halayen manzo Allah sallama a rayuwarsa da bayan ya yi wafati. Shine ya dan Fodi ya kawo ta kissa sako cewa wata rana sun fita da Annabi sallama, manzo Allah zai wuce ta ƙarƙashin wani reshe, sai manzo Allah ya sunkuya. To wata rana Abdullahi dan Umar shi ma zai wuce da almajiransa, amma kuma babu reshen, amma duk da haka da ya zo gurin sai da ya sunkuya. Aka ce ya zaka sunkuya babu komai da ya tare ka? Yace a'a, ai manzo Allah ne zai wuce da wani reshe a gurin sai sunkuya, ni kuma tunda manzo Allah ya sunkuya a nan, ko da reshe ko ba reshe, in na zo sai na sunkuya. Kaga wannan akwai koyi da sunna, wannan shine koyi da sunna. To abu na uku, mashru'iyatu sa'ali anil ilmi. Shari'a ta nuna ya halatta a ringa tambaya akan ilimi. Tambayar da ba a so shine tambayar ta annuti. Shi sa Allah ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamu bil bayyinati waz zubur. Amma kuma wani gurin sai ce la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afallahu anha. To wannan magana tambaya ta ta'annati an hana. Wani sai zai ce ma wai sandar annan Musa daga wace bishiya aka yi ta? To Allah ya faɗa ne balle mu faɗa? Allah bai faɗa ba. Bishiyar da Annabi Musa ya ci, annabi Adam ya ci a gidan aljanna da shi da wai wace bishiya ce? Kai a ina Allah ya bayanin cewa ga sunan bishiyar? A ina manzo Allah ya bayani ga sunan bishiyar? In dai Allah bai faɗa ba, annabi bai faɗa ba, to ƙarya kake so ne kenan. An ce bishiya bishiya, an ce sanda sanda fakat. Amma sai ka gano irin ta, wani ma zai ce ma wai samanta ne yake da kauri ko ƙasa. A'a. Jawazu iglali babil ka'bati lil haja, ya halatta a rufe ƙofar Ka'aba din da buƙata. Kamar yanzu kaga aka ba ƙofar na abu da duk wanda ya je dawa sai ya kurda ciki. Gurin da zaka yi ishara wani zai dage sai ya je ya taba. Za ga mutane kala kala an kaje. Wato wani ka gan shi a aikin haji sai ya ga cewa to wannan wallahi kuɗin nan da marayu yayi wa ɗinkin sallah, wallahi da sun fi amfani. Wani ma ya sai abinci ya raba talaka, wallahi da sai abu samun lada. Muna gane a za ga Malam Abdullahi ya ba da wani labari da muna sauka muna towa, Wanda kawai ta ga a wannan hoto ta ce wannan ce na Aisha. Za ga abubuwa da yawa. Wani gan shi a cikin haramin Makka ko Madina, amma yana roƙon Tijjani ko Inyasi ko wani abu. Kai min kaza, kai min kaza. To da za su yi kansu ai ba su mutu ba. Amma tana ga sun mutu a daga nan kasan ba su iya komai ba. Ba haka ba? Allah kawai zaka roƙa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Anna al-jawaba yakunu bi na'am. Amma tambaya zaka ibada amsa kace na'am. Abu na bakwai, al-hirsu ala talab al-ilmi bi ahwali ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Ana son kullun ka ringa kwaɗan wato neman ilimin sanin halin manzala sallama, ya yi kaza, ya bar kaza, ya yi kaza, ya bar kaza. Kullun ka ringa neman sunna. Abu na bakwai, hujjiyatul akhdh bi khabar al-wahid wal amal bi. Ya halatta ai riko da labarin mutum ɗaya kuma ya aiki da shi. Eh, in ka ji an ce mutum ɗaya, ba wai inda ka ji ba. Ai hadisi akwai al-ahad. Haka ne ko? Akwai kuma al-mutawatir. A cikin ahad ake samun gharib da aziz da mashhur. Haka ne ko? Wannan tattauna tsakanin malamai cewa za a iya kafa da wato hadisin da ya zama ahad, musamman babu aqida ko ne. To wannan sai ce za a iya riko da khabarul wahid kuma ya aiki da shi. Jawazu ikhtisasi al-matbu'i ba'd atba'ihi bi ba'd al-umur al-makhsusa. Ya halatta mutanen da suke bin ka ware waɗansu al'amura ka sanar da su, ƙyale wasu. Dan kowa sai ilimin sa ya kai. Sai na Ali yana cewa hadithun nas ma ya'rifun aturiduna an yukadibu Allah wa rasulahu. Abu na 10, jawazun salatin nafilati fiha, halaccin yin sallar nafila a cikin ɗakin Ka'aba. Abu na 11, riwayatu sahibi an sahibi. Mana sahabi ya riwaya daga sahabi, wannan akwai ta. Ga Bilal dan Umar nan yayi riwaya daga Bilal, domin ya tambayi Bilal ya ce hal salla fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala na'am. Wannan ya zama hadisi. Ba gashi mai sa ka ce jawazu salatin nafilati fiha ba. Sannan abu na 12, su'alul mafduli ma'a wujudil fadil. Akwai wanda ya fi a waje, amma sai ka je kusan na ƙasa da shi kuma ka tambayi na ƙasan shi ka ƙyale shi. A cikin Ka'aba ba akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Me yasa Abdullahi dan Umar bai tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, sai ya tambayi Bilal? Kaga manzo Allah shine al-fadil, Bilal kuma shine al-mafdul. Ya halatta ga babban malami ka dan tambayi ƙarami wata matsala da kake gani ya sani ya ma bayani. Ka ɗauke babban malamin sauƙi maki. Abu na 13, anna ba'd ahli al-fadl min as-sahabati yakhfa alayhi min sunan ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Wato akan samu daga cikin sahabbai ya zama wani abun ma da yake na sunna dai ba san shi ba, sai sun tambayi yan uwansu. Dan gane ba komai ne dan adam zai sani na ilimi ba, ba komai ba ne. Zaka iya sanin wani abun kuma ka bar wani abu. Malaman musulunci sun yi ijma'i akan cewa ya halatta a yi sallar nafila a cikin Ka'aba ko saman Ka'aba. Wannan ya halatta. To amma farilla ba, wasu suka ce a'a, ba za a yi farilla ba, amma dai zance mafi inganci shine za a yi farilla ma a ciki, kamar yadda a nan malam ya faɗa. Yace waqtalafu fil faridati wal mukhtar jawazu zalik li salati an-nabi sallallahu alaihi wasallama dakilaha, wala farqa baina fardin wa nafila illa bi dalilin shar'iyyin wa hayhat. Na haka dai inda aka yi nafila za a yi farilla, sai in akwai wani dalili na shari'a da ya ce a nan nafila ake yi, ba a yi mai farilla. Na Allah mun gane? To da haka ake tattauna ilimi, kuma amfanin ilimi aiki da shi. Shi sa za ga ɗaliban ilimi da yawa sun fi damuwa da ilimi akan hayaniya, akan hayaniya. A za ga social media ta sa Ilimin ba a kula da shi. Za ga ana ilimin shi kansa hawan ƙawa. Yanzu misali, za ka yi magana akan wasu mutane, ai bai halatta kai jam'i ba. Ka samu gungun mutane misali, da yawa daga cikin mutane abin da suke wa masu harkar fim a hukunci shine mutanen ba mutanen kirki ba ne. Yanzu yi ka zo ka samu yan fim ka ce duka mazinata ne, ka ce dukansu kawalai ne ko ‘yan luwaɗi, wannan ba gaskiya ba ne. Za a iya samu, ƙila za a iya samu wasu daga cikinsu suna yi, amma za a samu mafi yawansu kuma ba sa yi. Don ka zo magana adalci, ba wai sai akan ‘yan fim ba, ko hukuma za ka yi magana ka ce wasu daga cikinsu kaza suke, domin wasu ba sa yi, wasu kuma ba su yadda a yi da su ba, wasu kuma an fi ƙarfinsu ne. To shi sa mai da'awa kullum sai ya ringa amfani da harshe mai kyau. Kalli dai laifin Fir'auna, amma da Allah zai aika mai Annabi Musa da Harun sai ya ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa magana mai taushi, mai yiwa ya wa'azu, mai yiwa ya ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ko ya ji tsoron Allah. A matsayinka na mai wa'azi, fatan da kake yi shine duk wanda kake wa'azin nan su jiyo su biyo ka su bi wannan shiriyar ta gaskiya su aiki da ita, kai ma shine ribarka. To amma in ka zo ka gaya mutane maganganun da za su fusata su, to ba za su yarda da kai ba, kuma in kai wasa ya zama rigima tsakanin kai da su. Da haka mu daina mutane ko 'yan fim ko 'yan ball ko 'yan dambe ko 'yan kaza, mu ringa haɗe su muna musu jam'i cewa su kaza ne, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Allah ma gizo yana magana akan munafikai ce ke cewa wa minhum, akwai daga cikin su, wa minhum, akwai daga cikin su, wa minhum, akwai daga cikin su. Allah baya musu umumi gaba ɗaya. In zai magana akan kafirai, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai ya ce wa ma hum bimu'min. Kaga ba jam'i yake mutane ba. Kuma lalle mu ringa amfani da harshe mai kyau. In ka gona akan bata, kai baka kan wannan batan, to ka gode wa Allah. Allah ne bai so ka bata ba, shi isa baka bata ba. Da Allah ya so ka bata, da tuni ka bata. Muna gane shi sa zaga yan aljanna in sun shiga aljanna, wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mun gode wa Allah da ya shirye da mu zuwa ga wannan. Ba dan Allah ya shirye mu ba, da ba za mu shirya ba. Ba dan Allah ya shirye kai, za ka shirya. To kaga tunda Allah shirya a hannun Allah take. Kai da ka ganka akan shirya, ka roki Allah ya tabbatar da kai. Shi sa kullum muke addu'a, muke roka a cikin sallah, ihdinas siratal mustaqim. Ya Ubangiji, shiryar da mu tafarki madaidaici. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Hanyar wanda kai ni'ima a gare su ita zaka shirye da mu ya Allah. Wace hanya ce kwa? Ita ce wa man yuti illaha war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Amma ghairil maghdub, ba hanyar wanda kai fushi da su ba, su ne Yahudawa, wala dallin, ba kuma hanyar nasara ba. To in ka ganka akan shiriya, kaga wani baya kan shiriya, roƙa mai Allah ya shiryar da shi. Da yawa daga cikin wanda suke harkar ball, ko suke harkar film, ko suke harkar dambe, ko suke harkar kaza, ko gala, ko waye, da yawansu ba 'ya'yanmu ne, kannanmu ne. Abin da suke buƙata shine musu addu'ar Allah ya shiryar da su. Mu kuma Allah ya shiryar da mu, ya tabbatar da mu akan shiriya. Mun ji wannan shine abin da ya kamata mu dinga faɗan magana mai daɗi. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.